Ga ba wai ni kaɗai ba, ina ga mahankalta da yawa ba za su ɗauki irin wannan lamari na maganar ko Amerika za ta taimaka wa Najeriya domin a kawo ƙarshen ta'addanci da wani muhimmanci ba. Ai wannan abu ya saba da ɗabi'ar Donald Trump a ce zai taimaka. Mutumin da ya yi ta baƙaƙen maganganu ga Najeriya, ya kira ta ƙasar banza, wane ne da sauransu, ya ta maganganu, ya ta faɗan abubuwa da babu gaskiya a cikinsu, cewa Musulmi suna wa abin nan Kiristoci kisan ƙare dangi da sauransu, wani abu dai da babu hakika. To amma wannan lamari na Turkiya, insha Allahu ta'ala, idan Allah ya taimake mu, to lallai muna da hope. Yanzu dai muna cikin bala'i, kuma bala'in nan yana iya zuwa ta ko'ina ma ai. Kafin bala'in da muke ciki yanzu na Boko Haram ya zo mana, wanda daga cikin wasu fanɗararru cikin bare-barinmu suka abin nan suka jagoranta, ko kafin wannan bala'i na harkar kidnapping, na abin da ake kira da fashin daji, wanda fanɗararru daga cikin Hulaninmu suka kirkiro mana, an yi ta samun tashin tashina ai. Ai an samu fanɗararru daga cikin Ibo sun yi ta abubuwa mara daɗi. An samu fanɗararru daga dukkan ɓangarori, ana samun wannan. Saboda haka duk mahankalta suna sane da wannan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na, Malam, akwai wata muƙala da muka ga ka ɗora a shafinka na Facebook akan ko mai taken maraba da zuwan jami'ai ko sojojin Turkiyya Najeriya. Za mu so a yi mana fara da jawabin wannan muƙala, abin da ta ƙunsa, ko kuma sannan me yasa aka yi ta.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. To a matsayinmu na 'yan Najeriya kuma masu kishin Najeriya, masu fatar Najeriya ta zauna lafiya, arziki ga ita gwamnati da kuma sauran ɗaiɗaikun jama'a. Duk wani abin da muka ji ko muka gani ko muka yi tsammanin zai kawo mana zama lafiya, to babu shakka za mu yi maraba da shi. Wannan shine ya sa lokacin da na gani a rubuce wurin jaridu da wasu kafafen yaɗa labarai na rediyo su BBC da sauransu, sun yi maganar cewa Najeriya da Turkiya sun yi wata yarjejeniya a kan abin da ya shafi tsaro, inda ita Turkiya za ta zo nan Najeriya, wato ta yi sansani domin taimakawa Najeriya wurin horar da sojojinta da kuma duk wasu abubuwa da suka yi kama da haka. To babu shakka wannan al'amari ya faranta mini rai. To wannan shi ya sa na yi wannan rubutu na nuna farin ciki na, kuma na ɗan ba da wani tarihi taƙaitacce ga ita Turkiya domin a ƙara sanin wato nauyinta, kuma masu ƙaunar Najeriya su ƙara samun natsuwa da cewa watakila insha Allahu ta'ala ta wannan hanya Allah Maɗaukakin Sarki zai taimake mu ya fidda mu daga wannan mushkila da muke cikinta ta harkar tsaro na 'yan ta'adda, Boko Haram, ISWAP da sauran ire-irensu masu ikirarin cewa suna yi ne saboda addini, da suke hargitsa ƙasa, suke cutar da al'umma da kuma nuna wauta dai a fili haka, da kuma sauran 'yan ta'adda musamman masu kidnapping, wasu fanɗararru daga cikin Hulaninmu da waɗanda suke aiki tare da su wurin walaƙanta mutane, kama su a kai su daji ko a ɓoye su a wani wuri, a karɓi kuɗaɗe a kashe na kashewa. To wataƙila za mu samu sauƙin wannan al'amari. To wannan shi yasa na yi wannan rubutu na ba da tarihin ita Turkiya cewa babbar daula ce sosai. A yanzu dai a cikin ƙasashen Musulmi babu wata daula da ta kai ta, wato za mu ce abin nan ƙarfi na ko ci gaba na harkar technology, musamman kuma A wannan ɓangare na harkar makamai, harkar tsaro. To wannan kenan. Sannan kuma ita daula ce wacce take tsohuwar daula sosai sosai, domin mun san akwai wata daula da ake kira abin nan Ottoman abin nan Empire, wato babbar daula da ta haɗa sassan duniya daban-daban. To an samu irin wannan da ake kira a daular Uthmaniyya, amma ta Turkawa, wacce zamaninta ya ja sosai don ta kai shekaru 600 tana kan mulkin yankuna da dama a ƙasashen duniya. Yanzu ƙasashen Turai da dama, musamman Turai ta tsakiya, da suka zanna ƙarƙashinta. Hakanan ɓangarorin ƙasashen Asiya. Ka iya cewa dukkan ƙasashen Larabawa ta gabas, kama daga abin nan Syria, Lebanon, Palestine, Iraq, Saudiya, Yaman da kuma sauran 'yan ƙananan ƙasashe na Gulf. To da kuma su kansu ƙasashen Larabawa da ake kira ta arewa, wato mu abin da muke kira yammacin Afirka, su Masar, Tunis, Algeria da Libya, in ka ebe Morocco, Morocco ne bata zanna ƙarƙashinta ba. To haka nan kuma in ka nausa cikin Turai, Turai ta tsakiya, irin su ƙasar Sabiya da ake cewa Sabiya, irin su ƙasar Ukraine, hatta kudancin Ukraine ɗin nan da suke rikici da makwabciyarta ƙasar Rasha, kudancinta duk ya zanna ƙarƙashin daular Usmaniya. Haka ƙasar Bulgaria, ƙasar Romania. In ka sake dawowa da tsakiyar Turai har yanzu, irin su Kosovo yanzu, wannan jar ƙaramar ƙasa, irin su Bosnia, suna nan dai da dama. A duka waɗannan ƙasashe sun zauna ƙarƙashin mulkin Turkawa na wajen shekaru 600. Abin nan, hatta Greek, ƙasar Girka da ake nufi abin nan, mafi yawan yankin ƙasar Girka na yanzu da ya zauna a ƙarƙashin daular Uthmaniyawa, Turkawa na wajen shekara 400. To almuhim dai mutane ne waɗanda sun gogu, shahararru ne a fagen yaƙi tun zamanin da can can. Sannan kuma ko a yanzu mutane ne guraza sosai, domin idan ana maganar ƙasashe masu ƙarfin soja da technology da sauransu, ba yawan soja haka ba, yawan jama'ar soja, ɗaiɗaikun soja, a'a, ƙarfin soja wanda suka ƙunshi maka kayan yaƙi iri-iri da sauransu a duniya, suna cikin ƙasashe na tara. Domin an zo lissafi, in aka ce ƙasar America, United States of America kenan, sai a ce ƙasa ta biyu ita ce ƙasar China, ƙasa ta uku ita ce ƙasar India, ƙasa ta huɗu ƙasar Korea ta Kudu, sa'annan sai ƙasar Ingila, sai ƙasar abin nan Faransa, sai ƙasar Japan, sai ƙasar Turkiya, sai ƙasar Italiya. Italiya ita ce ta 10. To kaga ƙasar Turkey ko Turkiya kamar da suke kiran ƙasar tasu, ko kuma Laraba suke kiran su Turkiya, mu ma haka Turkiya muke cewa, manya ne sosai. Sannan ita Turkiya tana cikin abin da ake kira ƙawancen NATO. Ƙawancen NATO nan da ƙasar America take abin nan take jagoranta, kuma ƙawance ne na Turawan Yamma kamar yadda aka sani. A wannan ƙawance da ya fuskanci abin da ake kira ƙawancen Warsaw, wanda tsohuwar tarayyar Soviet take jagoranta. To ita a ƙasashen NATO ita ce ta biyu a yawan sojoji, a yawan sojoji, ba technology da sauransu, domin ita ba mun sani ba ta mallaki nukiliya ba. Kuma wanda suke cikin ƙawancen NATO, Amerika ta mallaki nukiliya, abin nan Britain ko Ingila ta mallaki nukiliya, sannan har yanzu Faransa ta mallaki nukiliya. Muna maganar yawan sojoji a NATO, a yawan sojoji, mutane ɗaiɗaikun sojoji, ita ce ƙasa ta biyu bayan ƙasar Amerika. To saboda haka.
Babu shakka ta dace, ta cancanci hakan, ba kame-kame ba ne. Kuma a yanzu shugabanta a Tayyip Erdogan mutum ne wanda yake jat, mutum ne sosai wanda an san shi baya da wasanni, mutum ne wanda yake mai kishin al'ummarsa kuma wanda baya da wuri cikin harkar mu'amalarsa. Kuma yana da kyakkyawar manufa ga harkar ƙasashen musulmi, baya jin daɗi idan wata ƙasa daga cikin ƙasashe na ko na musulmi ko sauran ƙasashe wanda suke ake ganin suna ɗan rauni a ce ana cutar da su, za ga cewa duk baya goyon bayan wannan. To muna ga insha Allahu ta'ala za mu samu taimako na technology, na horarwa mai kyau. Kuma musamman ita Turkiya wato ta shahara wurin jiragen nan da ake yin su, jirage mara matuƙa, jiragen yaƙi da ake kira UCAV, wato abin nan unmanned abin nan combat aerial vehicles. To su waɗannan jirage Turkiya ta ƙware sosai wurin ƙera su. To kuma kaga muna bukatan su, muna bukatan yaƙi da ta'addan nan ta da irin wannan technology. To wannan dai shi yasa na ɗan yi wannan rubutu da na yi mai ɗan abin nan mara tsawo sosai.
Na'am. A karmakalla, matsayinka na wanda shugaba ne na majalisar malamai na wani ɓangaren na Izala kuma daga arewa, wannan matsalar tsaro arewa ta fi ƙamari. Mun ga yadda sojojin Amurka suka shigo suka da sansani ko aka ba su gurare duka domin kawo ƙarshen wannan matsala, wadda ake ganin a hannu guda tana ɗaya daga cikin abin da ke yunƙurin haifar da rikici ma na addini ko makamantansa a Najeriya. Kuna ganin ko daga ɓangaren ka kana ganin ƙasar Turkiyya za ta iya magance waɗannan matsaloli waɗanda muna ganin har da Amurka ta shigo, ga sojojinmu na cikin gida ma sun kasa, amma kana ganin a naka a fahimtar ka Turkiyya za ta iya magance matsalar?
A to ai abin da ma ƙarfin niyya ne da kuma abin nan kyakkyawan nufi. Ai bana jin akwai mahankalta a duniya da za su amince da wani mataki da Amerika za ta ɗauka. Amerika nan dai da ke ƙarƙashin jagorancin Donald Trump. Saboda shi shugaba ne mai wuƙa da nama a abin na ƙasarsa, mai cikakken iko. Sannan kuma kowa ya san cewa Donald Trump shi ba da wata doka da take shigewa gabansa, dokar duniya, wani lokaci har dokar Amerika ɗin ma. To saboda haka ai kaga da wuya mahankalta haka su ɗauki abin da duk za a ce Donald Trump ne yake jagorantarsa saboda ko taimakon wasu ko wata ƙasa ko wata al'umma. Ba na jin mahankalta za su ɗauki wani abu da muhimmanci. To sai dai kamar da aka sani, Amerika ta fi kowa ƙarfi, sannan kuma akwai shugaban da yake tafiyar da ita wanda yake gashi ga irin yanayinsa, wani lokaci dole a yi ta'amuli da shi ma saboda tsoron sharrinsa. To kuma ka san aiko wannan yanayi da ake ciki ba mu sani ba, Najeriya ne ta gayyato Amerika ko Amerikan ce ta gayyato kanta ko wani abu da sauransu. Saboda haka ina ga ba wai ni kaɗai ba, ina ga mahankalta da yawa ba za su ɗauki irin wannan lamari na maganar ko Amerika za ta taimaka wa Najeriya domin a kawo ƙarshen ta'addanci da wani muhimmanci ba. Ai wannan abu ya saɓa da ɗabi'ar Donald Trump a ce zai taimaka. Mutumin da ya yi ta baƙaƙen maganganu ga Najeriya, ya kira ta ƙasar banza, wane ne da sauransu, ya ta maganganu, ya ta faɗan abubuwa da babu gaskiya a cikinsu, cewa musulmi suna wa abin nan kiristoci kisan ƙare dangi da sauransu, wani abu dai da babu haƙiƙa. To amma wannan lamari na Turkiya, insha Allahu ta'ala, idan Allah ya taimake mu, to lallai muna da hope, muna da kyakkyawan tsammani, muna fata wannan abu ya taimaki al'ummar mu, al'ummar Najeriya, al'ummar arewacin Najeriya, al'ummar abin nan kudancin Najeriya, ta ma kowane ɓangare na Najeriya, domin mu muna maganar Najeriya, muna maganar kowa da kowa ne. Musulminmu da wasu musulminmu, Hausawanmu da wasu Hausawanmu, kowanne ne ma ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne. Muna buƙata duka Najeriya ta samu nutsuwa, Najeriya ta samu kwanciyar hankali, Najeriya.
Ta samu ƙarfin tattalin arziki, arzikinta ya bunƙasa, tun da dama tana da komai a hannunta illa da iyaka wannan jarabawa da muke ciki. Kuma ɗaiɗaiku su ma Allah ya wadata su, ƙasa dai ta bunƙasa kamar yadda abin nan ake buƙata. Muna ganin can labarai kwanan nan cewa ana tsammanin watakila a wannan shekara Najeriya tana daga cikin wato ƙasashe da tattalin arzikinsu zai bunƙasa sosai. To muna fata Allah tabbatar da wannan. Na'am.
Amma misali da yake mu a arewacin Najeriya, kamar yadda na faɗa da muke fuskantar wannan matsalar tsaro, akwai wata barazana da take ƙoƙari ko kuma muke ƙara fuskanta, shine akwai dambarwa ko rikicin addini da yanzu yake yunƙurin kamar sake faruwa. Mun ga yadda ake ya faru a kwana-kwanan nan a Plateau da sauran sassan wannan jiha. Waɗannan sojoji ta ƙasar Turkiya, ƙasa ce wadda a baya daula ce ta musulunci, kuma a yanzu haka ana ganin tana kan wannan gwadabe. Waɗanda suke ‘yan uwanmu waɗanda ba musulmai ba, kana ganin za su yi na'am ko maraba da ita, ganin a baya Donald Trump ya yi zargin cewa ana wa mabiya addinin Kirista kisan kiyashi a Najeriya, shi yasa zai shigo ya kawo ɗauki? Wannan ba zai sa su ma daga ɓangaren su su tunanin cewa ƙasar Turkiyya za ta shigo ne domin ta ba musulmi kariya ba?
Yana da wahala. Ai cikin Kiristocin akwai mahankalta, kamar yadda mu ma cikin al'ummar musulmai muna da mahankalta da yawa. Su ma Kiristocin akwai mahankalta, akwai shugabannin su mahankalta. Kuma irin waɗannan maganganu da wasu ɓata gari da suke kaiwa wasu tsiraru a can America, musamman wasu group da ake kiransu Injilawa, wato wanda suke group ne haka na farar fata, ɗan tsiraru, ba wai yawa ne da su ba. To amma dai su suna da wani ra'ayi haka wanda ba wai na lura da dokokin zamantakewar jama'a ne ya dame su ba ko a ƙasashe da sauransu. To ba na jin mahankalta cikin Kiristoci za su ɗauki abubuwan Trump da muhimmanci, kamar yadda mu ma mahankalta al'ummar musulmi ba za su ɗauke su da muhimmanci ba. Ai kowa ya san Trump lokacin da yake maganar cewa zai kare Kiristocin Najeriya, mahankaltan Kiristoci sun san shirme yake. Me ya haɗa Donald Trump da girmama Kiristanci, ballantana kuma da kare Kiristoci? Ashe ba Venezuela ya je ba, ya je ya kashe ɗaruruwan jama'a, ya kama shugabansu, yanzu haka shugaban yana tsare a America. Kuma Venezuela in ka ce dukkansu Kiristoci ma baka Kiristoci ne baka yi ƙarya ba. Ashe ba kwanan nan ne Donald Trump yake kushewa abin nan Papa Roma ba? To kuma kaka za a ce kada kake girmama Kiristoci, kai ƙoƙarin ka kare su, kuma a ce shugabansu wanda shine na ƙololuwa, musamman Katolika, ɗan Catholic, wanda kuma su ne masu kafi yawa a duniya, ya zamanto kana kushe masa, kana zaginsa da sauransu. Ai Donald Trump kawai mutum ne wanda yake yanayi irin nasa. Saboda haka mahankaltan Kiristoci ai duk suna komai, suna karatu, suna abin nan, suna sanin abin da yake mai amfanar da mu. Saboda haka ai babu maganar a ce mahankalta za su tunanin cewa Turkiya sun zo domin su kare musulmi. Musulmi ai ba mu yi kuka, ba mu kai wa kowace ƙasa abin nan kukan cewa Kiristoci suna ko suna kashe mu ko wani abu, babu wannan. Ai mu ba mahaukata ba ne. Ba inda abin nan aka kai wannan ƙara balantana ma a ce abin nan mu mun yadda dai yanzu dai muna cikin bala'i. Kuma bala'in nan yana iya zuwa ta ko'ina ma ai. Kafin bala'in da muke ciki yanzu na Boko Haram ya zo mana, wanda daga cikin wasu fanɗararru cikin bare-barinmu suka abin nan suka jagoranta, ko kafin wannan bala'i na harkar kidnapping na abin da ake kira ɗan fashin daji, wanda fanɗararru daga cikin Fulaninmu suka ƙirƙiro mana, an yi ta samun tashin tashina ai. Ai an samu fanɗararru daga cikin Igbo sun yi ta abubuwa mara daɗi, sun kakkashe mutane da sauransu, sun jawo wa Najeriya asara. An samu fanɗararru daga yankin Neja Delta, an samu fanɗararru daga dukkan ɓangarori, ana samun wannan. Saboda haka duk mahankalta suna sane da wannan. Wato lamari ne da musiba tana iya zuwa muku. Kuma a ƙasa ko da ko addinin ku ɗaya ne ma. Ai ga ƙasar Somaliya, ƙasar Somaliya kusan ita ce ƙasa ɗaya tak Wacce ka iya cewa ƙabila ɗaya ce kawai, wannan ƙabilar Somali. Su ɗin ne kaɗai, babu wasu. In ka dubi Ethiopia za ga cewa ƙabilu suna nan, Oromo, wane ne, Tigri da menene, ga sunan suna nan da yawa, abin nan mutanen Amharic da menene suna da yawa. Ƙabilu ne daban-daban, hatta Somalin ma na yanzu yankin Ogaden wato na Ethiopia. Amma ƙasar Somalia ƙabila ɗaya ce, sannan dukansu musulmi ne, ka iya cewa 100%. Kar su ne ma ƙabilar Somaliya ne ake ganin su 100% su musulmi ne. Ko Larabawa ana samun Kiristoci har yau har gobe. Tun kafin zuwan Annabi akwai Kiristoci kaɗan a cikinsu. Tun kafin zuwan Annabi a cikin Larabawa, ƙabilun Larabawa akwai wanda suka karɓi addinin Yahudawa tun a zamanin Annabi, kafin ma zuwan Annabi, kuma ko bayan Annabi akwai irinsu. To kuma har yau har gobe ɗin ba wai dukkan Larabawa ba ne 100% ƙabilar Larabawa suke musulmi, amma ƙabilar Somali 100% an shaida su musulmi ne. Sannan wani abu ma da zai ƙara ba da sha'awa, dukkansu kusan 100% ma har yanzu masabar Shafi'iyya suke bi. To amma kaga su ma yadda suka samu abin nan, suka samu jarabawa tun ƙarshe-ƙarshen zamanin abin nan shugaban ƙasansu, abin nan Sayyid Barri. Kaga kuma har yanzu abun wannan rikici an yi shi shekara da shekaru har bai ƙare ba. Saboda haka ƙasa takan samu jarabawa, wannan kuma jarabawa wani abu ne na Allah ke nuna wa mutane ayoyi, ya nuna musu ƙarfinsu, a jarrabe su da wani abu da dukkan hankalinsu da tunaninsu ko da kuɗaɗensu su kasa yadda za su yi da abin, sai sun ƙara durƙusawa gabansa, in ya ga dama sai ya yaye musu. To saboda haka abin da ya same mu yanzu ba matsala ba ce da za a ce a'a wai ko saboda Kiristoci ne ko suka fara abin ko suke abin, ko saboda musulmi ne ko Hulani ne ko wasu bare-bare ne ko Hausawa ne ko Yarbawa ne ko Ibo ne ko wasu ƙabilu na Niger Delta. Wani abu ne na musiba, kuma duk masu kishin Najeriya wato mahankali suna sane da wannan, kuma sun za su dukufa ka'in da na'in ƙasƙantar da kai gaban Allah da kuma ba da shawarwari a ɗauki sabuba da suka dace domin Allah Maɗaukakin Sarki ya tausaya mana ya kawo ƙarshen wannan lamari. Na'am.
A daidai wannan gaba, kamar ku malamai daga dukkan addinan da muke da su, musamman a wannan lokaci da Najeriya ta Arewa take fuskantar balahirar tsaro, muna jin yadda ake samun wasu daga cikin malamai daga dukkan waɗannan addinai suna kalamai wanda ka iya zama ko dai tunzuri ko kuma kalaman da za su iya sa wasu su iya kamar yunƙurin farwa 'yan uwansu, har ta kai ga cin zarafin addinai ko makamantansu. Ban sani ba ko malam yana da wani kira domin ganin malamai sun kalli abin da ya shafi ko da zaman lafiya ne a cikin da'awarsu da kuma abubuwan da za su jawo haifar da rikici domin su kauce musu.
Na'am, abin da ka faɗa gaskiya ne. Kuma ai ba masu wannan sai waɗanda suke bijararru, wanda suke wawaye, ƙauyawa ko dai ƙauyawa addinin shi kansa da suke ikirari, ko ƙauyawa aikace na harkar zamantakewa da sauransu. Ana samun wannan ɗan tsiraru kaɗan cikin musulmi, ana samun ɗan tsiraru cikin Kiristoci, mun san ana irin wannan. Amma mahankalta cikin malaman musulmi da sauran al'ummar musulmi, cikin jagororin Kiristoci da sauran al'ummar Kiristoci, mun san hakan baya musu daɗi, kuma ana nan ana ɗaukan matakai na ƙoƙarin cewa a wayar da kan wawayenmu, a ja hankulansu da su daina abubuwan da suke yi ɗin nan, su san wannan ƙasa dai ƙasar mu ce haka. Idan ta zauna lafiya mu mun zauna lafiya, kuma ba mu da wata ƙasa saɓaninta. Duk wata ƙasa da kake ganin kana iya ɗaga tutanta ka girmama ta fiye da ƙasarka, Allah ya sauƙaƙa inda wani abu zai faru ka koma wancan ƙasar, sai ka ji ba daɗi. Ko gwamnatin ƙasar bata maka gori ba, sauran jama'ar ƙasar ka samu wanda za su maka gori su goranta maka su ce ba ƙasar ka bace. To saboda haka duk dai wannan yana daga cikin ɓangarorin abin da muke ɗauka wata musiba ce da ta same mu ta hanyar wasu tsirarun wawaye daga cikinmu, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana wannan ƙarshe. Ba mu gushe ba muna jan hankulan mutane, muna mu a ɓangaren mu wato shugabannin musulmi ko malamai na musulunci, muna ƙoƙari muna Karantar da mutane wato tsantsar abin da wahayin Alkur'ani ya zo musu da shi da kuma wahayin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A wannan gaba, malam, kamar a matsayinka na wanda za a ce Bafulatani, shin ya malam yake ji a ransa idan ya ga yadda ake danganta ko wasu abubuwan da ake cewa waɗannan Fulani ne suke yi, kuma suna kiran kansu Fulani suna yi, wanda kamar abin da ya shafi kidnapping da wasu
Ai ni Babarbare ne, Bafullaci, duka biyu. Idan akwai wasu wanda za su tsaya kan titi su ce su Hausa Fulani ne, ina cewa ni abin nan Kanuri, abin nan Bafullaci. Kuma duka dai ba daɗi. Ai shi yasa na gaya maka yan Boko Haram wanda suka kawo mana shi asali wasu ƴan wawaye ne cikin ƴan tsirarun wawaye ne cikin bare-bare. Kuma dai haka aka yi ta fama da abin har yanzu ana ciki. Sa'annan kuma wannan harkar yan fashin daji da sauransu, nan ma wasu wawaye, ƴan tsirarun wawaye ne cikin Hulani suka kawo wannan lamari. To kuma duka wayannan ƙabilu biyu ai ka san suna da tarihi da yawa. Suna da tarihi a harkar ilimin musulunci, a komi, a harkar kasuwanci, a harkar mulki da sauransu. Duka asalin ƙabilu biyu mutane ne wanda suke dattawa sanannu, kamar yadda Hausawa suke, kamar yadda sauran ƙabilu su ma suke. Kowace ƙabila tana da ƙimarta, tana da darajarta. To amma tunda yanzu muna magana ne kan waɗanda suka kawo kusan musibu da muke fama da su a arewa, ko dai sun fito ne daga bari-bari ko sun fito daga Fulani, to wannan babu laifi mu ce mu faɗi ƙimar bari-bari, mu faɗi ƙimar abin nan Fulani. A matsayina na wanda yake ɗan Najeriya kuma kamar da alhamdulillahi irin shekaru da mutum yake da shi da kuma ɗan abin da ya karanta na ilimin addini da kuma harkar tarihi da sauransu. Na san dama wannan abu yana iya faruwa, ai normal. Ai babu abin da bayi da magani. Saboda ai kada a manta, matar Annabi Nuhu alaihi salam bata zamanto matar kirki ba. Matar Annabi Lut alaihi salam bata zamanto matar kirki ba idanun shari'a. Mahaifin Annabi Ibrahim alaihi salam bai zamanto na kirki ba a hanyar shari'a, ya ja da ɗansa kamar yadda aka sani cikin surori da dama na abin nan na Alƙur'ani. Cikin abin nan ɗan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam, baffansa ga su Abu Lahab, tarihinsa ya zo cikin Alƙur'ani da sauransu. Saboda ko ina ana iya samun abin nan mutanen banza, duk yadda ƙabila ta kai ga bunƙasar ta tarihi a wajen mulki da wurin karatun Alƙur'ani da sanin ilmummukan musulunci da harkar kasuwa da sauransu. Wannan ba nuna cewa za a iya samun ɓata gari a cikinta lokaci zuwa wani lokaci. Saboda haka wannan lamari muna ɗaukansa musiba, kuma yana iya faruwa ga kowace ƙabila da sauransu. Idan wasu saboda wannan za su kushe wa bari-bari ko su kushe wa Hulani, wannan saboda kusurinsu ne ko zaluncinsu ko rashin duba yadda tarihi abin nan tarihi yake. Kawai dai duka a haɗa kai, a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a yi aiki a aikace, sannan kuma a ƙasƙantar da kai gaban Ubangiji. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan musiba da muke ciki domin ƙasar mu ta zauna lafiya. Na'am.
Malam, muna godiya a daidai wannan lokaci da aka ba mu dama muka tattauna. Ba mu sani ba, menene saƙonka na ƙarshe ga su kansu shugabanni a ƙasa Najeriya a dukkan matakai?
To, saƙon ƙarshe dai shine abin nan a nuna kishin ƙasa. Domin kishin ƙasa sunna ce daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Imam Zahabi ya faɗi wasu abubuwa guda takwas da ya ce Annabi na son su, so na ɗabi'a kuma tabbas so na shari'a wanda ya dace da shari'a. Imam Zahabi ya lissafta su. Na bakwai ɗin ya ce abin nan wa yuhibbu watana, wato Annabi sallallahu alaihi wasallam yana son ƙasarsa. Na ƙarshe ya ce yana son Ansarawa. To saboda haka kishin ƙasa sunna ce daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ba ma don musulunci ba, duk inda masu hankali a duniya suke, matuƙar dai suna da cikakken hankali, ya kamata a ce suna son ƙasarsu, domin ta hanyar kishin ƙasa ne ƙasa za ta bunƙasa. Mutanen China tun lokacin da aka samu juyin juya hali na 'yan communist ƙarƙashin jagorancin Mao Zedong, Ai kaga lokacin da abin nan suka ƙwace mulki ba China, al'ummar China lokacin ba wai ƙarfi ne da ita ba, kuma makamanta ba su taka sun karya ba. Amma saboda da jagororin da sauran al'umma, ko jagororin sun jagori sauran al'umma cikin harkar nuna kishin ƙasa, kaga yanzu ana cewa China a dukkan wani abu na ci gaba sai dai a ce ita ce ta biyu, wani wurin ma ya kamata a ce ita ce ta ɗaya saboda nuna kishin ƙasa. Duk wanda suka ci gaba dai sai sun nuna kishin ƙasa sannan su ci gaba. Saboda haka ina jan hankalin 'yan Najeriya daga mahukunta, shugaban ƙasa har zuwa talaka na ƙarshe, kowa da kowa abin nan ya nuna kishin ƙasa. Kowa amanan da ke hannunsa ya tabbatar da cewa bai ci wannan amana ba, ya ba da wannan amana ko ya ajiye amanan inda ƙa'ida ta ce ya ajiye wannan amana. To idan muka zamanto masu kishin ƙasa, muna fata dukkan waɗannan al'amura za su zamanto tarihi. Kira na farkonsa har ƙarshe a nuna kishin ƙasa, bayan kuma wato a riƙi wato koyarwa da kuma shiriyar wahayin Alƙur'ani da kuma wahayin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Malam, muna godiya da aka ba mu wannan lokaci, da fatan idan hali ya yi nan gaba.
To ni ma na gode.
Za a yi sallama da
Assalamu alaikum.
AMC Hausa, hasken al'umma.